Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To sai a kwana iyana, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah. To Ashabul Kahfi mutanen Rumawa ne, mutanen Rum ne. Suna da wani sarki ana ce Daƙayanusu, kafiri ne. Kuma kafin shi akwai Wurgas. Wurgas shi ne wannan izauna da Ashabul Kahfi. Ice da su, to ku sani akwai wani Allah. Shi Wurgas ice akwai Allah, ku kalli sama. Suka yi haka, ice shi tsaye da ita, ku ta kallanta, haka ake tadda ita, haka ake ƙyale ta, ba ta faɗuwa ko canja ba ta yi. In kaga ta canja, ruwa za a muku na rahama, in ruwan ya ƙare sai ta koma inda take. Da dare sai tara su, ice ku zo, me a sama? Suka ce taurari. Ce wannan Allah shi ya halicce su. Kun ga wancan mai hasken babban su wata, shi halitta. Rana ta Wurgas itara su, ice kun ga wannan rana, shi wannan Allah ne shi halitta. Ku zo nan. Ije da su shingen raƙumai, ice kun ga raƙuman nan, kun ga girman su? Eh, wannan Allah shi halitta. Ya ta nuna musu abubuwa saboda shi kansa bai gama sanin Allah ba, amma ya san Allah ta fannin komai, Allah ne halitta kawai.
Kar dai ku manta, wannan karatu da kuke saurara yana zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wurgas igaya musu wannan, ana nan ana nan. To akwai magana mai tsawo ta shi kansa Daƙayanusu, ya aka yi kashe Wurgas don ya hau wannan halifa. To a taƙaice akwai taro da isa kwamiti guda 9. To mu yanke duka, an zo an shirya guba an bashi ya ci. Wurgas ya mutu, Daƙayanusu ya karɓe sarauta. Akwai wani gari ana ce ma Afasusu, Afasus, nan ne babban birnin garin. Saboda haka wannan gari ya samu ciyayi, ya samu bishiyoyi kala-kala da yawan ruwa a garin. Gari ne na ƙorama, misali kamar a Najeriya a ce Abuja, lokacin da nan ruwa ya ɗauke can ana yi. Da ka shiga garin duk bishiyoyi za ka gani kala-kala ga su nan, titi da cikin gari ko ina bishiya ce. Shi sa kuma ga duwatsu, ko da yaushe yana ga ruwa ne. To shi ma a Fasusu kamar haka yake. To Daƙayanusu ɗin nan da ya kama mulkin garin nan, shi mutumin Rum ne, wannan kuma a Fasusu, amma duk gu ɗaya ne. Saboda haka sai ya haɗa mutanen garin, sai ce zan taimaka muku, zan kyautata muku, zan muku kaza, ita yin ƙarerayi iri-iri. Suka yadda da suka amince mar. Ya ce amma ku ban sarki, suka yadda suka bashi. Sai ce to abin da nake so da ku, kun san Allah? Suka ce ya ce to ni ne. Suka ce a mu Wurgazu ba haka ice ba. Ice a Wurgaz ba ya mutu ba, ai ni na kashe shi, ni ne kawai ba zan mutu ba, in na ga dama in zan kashe wanda nake so, in ba wanda nake so. In ji daka ya su kenan. Kaga ya zo musu da me saɓanin ƙwaƙwalwarsu. Wannan na datso tarihin ne don ka a ɗauko tun baya a ta yi kan a zo kan nan. Kuma kamar in na faɗa, sirri suki fatara ne tsakanin manzon Allah da tsakanin Annabi Isa, a wannan tsakanin suka yayin su. An gane ai, wato lokacin da babu wani annabi kenan, amma sun zo sun tadda ƙurƙushin tauhidi. To wannan ta sa shi wannan Daƙayanu sai sa aka gina ma gida a nan sai gabas, yamma sai aka yi gida duwa ɗakuna ɗai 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 masu yawa iya ganinka, kudu ma haka, arewa ma haka. Isa aka shirya wa'annan ɗakuna, sai ya tara mutane ce to duk mai aure ya zaɓa a nan. Shi kuma ina daga nan ina kallo masu aure suna kallonsa. Mara aure namiji zauna a nan, gwauruwa mace tana nan. Kamar zai abin alheri. Idan na kama mace a gun mazan nan, ko gilmawa ta zo zan kashe ta. Idan na ga namiji a gun matan nan, ko hanya ce ta biyo da zan kashe shi. Amma duk ranar Lahadi aka ce Asabar aka ce Juma'a, ice zan haɗa ku a ɗauki maza su kewaya, mata su ci kwalliya su ci ado, a kewaya da maza. Duk wacce gare ka ce ke ina son ki.
To dama haramun ne ta ce ba ta son ka, ko ka yi mata ko ba ka yi mata ba, Daƙayanusu ya baki kawai, shikenan magana ta ƙare. Ka ji wani karfa karfa, to haka ya rinka musu. Eh, to wannan ta sa ana tafiya ana tafiya, akwai Tamlika, akwai Makasalamina, akwai Dabarnushi, akwai Shaza Yunusu, akwai Zunawa nasu, akwai Falyas taɗa Yunusu. Shida kenan. Wa'annan su ne. Shi Tamlika shi ne sakataren sarki Wurgas. To Daƙayanu da sai ce, to wancan sarki ya kuka mu aka ce wannan sakataren? Ce ni ma na ɗauke ka sakataren. Sai ya tattara wa'annan da suka san sirrin wancan sarkin, sai ya ɗora su a fadarsa, ice ya yarda da su, duk abin da za su yi ba komai, amma shi ma su ɗaure mai gindiya abin da yake so. Da farko ikiransu ice, na ce ni Allah ne, ko kuna ɗan ja da baya kun ce wani ya ce mu kaza? Suka ce eh, shi wancan ya mana tauhidi, za mu tambaye ka. Ice ku tambaye ni. Aka yi taro, suka ce to wannan saman waya halicce ta? Sai ce shi ne. Ƙasa waya halicce ta? Ya ce shi ne. Mu waya halicce mu? Ice shi ne. Kai waya halicce ka? Ice ni ne kaina. Ka ji fitinan ne. Suka yi mashuru. Daga nan Tamlika sai kaddara da mu bi wannan sarkin, tunda azzalimi ne, ya ce shi ne Allah, ƙwara mu garin nan, mutanen Rum ne, duk 'yan Rumawa ne. To wannan ta sa Tamlika ikiran da Barnushi da Shaza Yunasu da Zunawa nasu da Falyas taɗa Yunasu, ya haɗa su, ice da su, to gaskiyar magana wannan mutumin ya ce mana shi Allah ne, mu ko muna bauta Allah da tauhidi. In fuskar sujada zai ce ya uban da ka tsaye da sama, ka tsaye da ƙasa, ka halicci raƙumi, ka halicce mu, shi ne tauhidin da suke wa Allah, kuma Allah ike karɓa tunda ba su da mai musu tarbiyya. Wannan tauhidin ne nasu, kuma shi Allah ya karɓa, ba sa shirka da Allah. Suka ce amma ga wani ya ce kaza, mu je mu ɓoye kanmu kawai mu gudu. Suka ce to gunwa za mu gudu? Tamlika ce gun Allah. To ina za mu same? Ce kawai mu to mu ce mun to gunka, sai ya san yanda da mu. Wallahi ka toyin da suke da shi, su ba wani irin ilimin nan ne suka yi mai zurfi, a'a. Shi sa manzo Allah ce kawai ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a zuciyarka. In ka sa shi, manzo Allah sa ice ayi wannan ado ko ice in ka sa Allah a zuciyarka, shi zai iya kare ka, shi zai iya ma komai. In duk duniya ta taru a cutar da kai, wallahi ba mai iya cutar da kai, babu shi. Haka in ka bi wani tasiri ka ce wani na zai ma kaza, to kaga sauro, kiyashi, gizo-gizo da ya hau bayan ka, duk ka ɗaga hankali ka cire rigar kana taka ɗan kanka, ba fa komai zai ma ba, amma ka ba tasiri ne. Shi sa sai Allah sai sa firgita ka. Yanzu kadangare iwo nan kowa gudu zai, duk cikin mu nan ba ko akwai mai tsaya. To wannan ya cilla wannan za a yi, wannan ya cilla wannan, wani ba za a samu idan ke shi kawai ya sa sha a jihu ya zaman sa ba. To ba mai yin wannan? Annabi Muhammadu a fadarsa ana zaune, sai ga maciji ya tunkaro gun, ya to wal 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 ito a guje. Wallahi sahabbai ba ne motsa, sun yi shiru. Macijin ya shiga jikin wannan karsa karsa, ya fita jikin wannan. Ka ji wanda sahabbai suke. Sai da izo zai wa kan annabi, sai dai alkawai sai kama wuyansa haka ya riƙe shi, ya riƙe shi ɗaya. Sai Ali, sai manzo Allah ce ka a kashe shi Aliyu, sake shi guna ya to ai. Sai aka saki ito gaban manzon Allah ya haka. Sai manzo Allah ce me ya kawo ka? Ya yi ƙara ikewaye annabi, sansana annabi, ila sha annabi, annabi shafa kansa ya ce Ali a kai shi wajen gari a sake shi tafiyarsa. Ya ce ina rami, sai ji ana sanar da na cikin rami, ku je ku yi sallama ga annabi Muhammadu, shine annabinku, shine ya zo yanzu ya sallama, to a kai shi ya tafiyarsa. To in mu ne nan kaga za mu bai tasiri, mun san wannan abun duk wannan isara ta ɗauro a ce jana'izar wani ko, saboda tasirin gaba ɗaya ta bugunsa. To su ko a ransu wallahi ba zai iya cutar da su ba sai abin da Allah ya tsaro musu. In kuma kaddara ce ta alheri ko ta sharri suna maraba. To ka ji bambancin mu da su. To wannan ta sa Tamlika ya ce a tafi gun Allah, ina za a sami? Suka ce mu tafi kawai ya san yanda ya da mu. Wannan ta sa suka haɗu su shida. Sarki Daƙayanusu isa doka cewa In an ga mutum uku ko mutum biyu suna tafiya a kama su, ya hana tafiya mutum biyu ko uku, sai dai kai ɗaya kawai. Ka ji wani fitinannen sarki, sai dai ka tafi kai ɗaya. Amma ku biyu dama da an kama sai a ce an samu wa'annan su biyu, sai ce to kuna kulle kulle akan mulki na, sai i kashe ɗaya ba ɗaya. To wannan ta sa shi kuma yana son a rinka irin wasan nan na ƙwallo haka, a buga wannan a buga wannan. Tamlika ce tun da sarki ina son wasan ƙwallo, da wayan ƙwallo za mu fita, wannan ya buga wannan, wannan ya buga wannan, ana wasa kawo kawo ana fita. Suna haura fadala suka zube kayan sai suka gudu, suka bar matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar 'yan uwansu da dukiyarsu da gonakinsu. Shi Tamlika ma shine sakataren wancan sarkin, shine wannan sakataren. Jikinsa kamar kai aka jini ya fita, bai hude ne, amma ibar komai ita bugun Allah. Ya yadda waccan rayuwa ta fi wannan. Duk abin da baka sallama Allah a kansa ba, rayuwar shashasha ce, ba ta da amfani, saboda ƙarshen zaka duba ba farkon ba. Ai so ake ƙarshe ta kyau ba farko ba, dan farko kyau ƙarshe ta lalace, abu ya lalace. Haka suka rinka tafiya a daji, ba su sani ba gabas suke, yamma suke, kudu suke, arewa suke. Shi sa sahabbai suka damu annabi, ya rasulullahi muna so ka je gun ashabul kafin nan. Tun annabi bai ɗarsa ba har suka ɗarsa ma abun. Ya je ya gana da Allah, ya Ubangiji ina so ka nuna mu Ashabul Kahfi. Sai ce ya Ahmad, ba za ka samu ganin su a gidan duniya ba. In ka gan su ne alƙawarin ba za su dawo duniya ba, za su ce ka to da su. In ka ce za ka to da su ko ba zan ce ka to da su ba. Amma ba kai ba, tashi huɗu daga cikin sabanka ka aika a kai risala gunsu. In sai karɓi risalarka, zan tashe su a cikin al'ummarka, wannan za su fara gani don in faranta musu kai ne. Ba sun ci riba biyu ba? Ka ga ba su ga annaba ba, amma sun ga shugaban annaba shine manzan Allah, kuma a ranar alkiyama za a haska shi su gan shi. Manzan Allah murna, aka ware ranar Litinin. Jibrilu izo ce to Jibrilu ya za a aika su? Tafiya za su ta yi? Ce a'a, raka'a iskan nan ta Annabi Suleiman ita Allah ya ce a kawo, ga ta ma na zo da ita, isakko da ita ƙasa aka shimfiɗa ta. Sai manzo Allah ce ina Abubakar? Ya ce gani, ce zauna can. Ina Umar? Zauna nan. Ina Ali? Koma can. Ina Abu Darda'i? Ya ce gani, ce koma can. Wayannan hudun su manzo Allah ya tura, ya ce ku je ku ce ina gaida su, ku min sallama. Wannan bayan sun zauna, sabai suna kallo, iskan nan ta tashi ta daidaita a sama ta yi landin, sannan ta yi nan. Tun suna haka ana har suka kule, sai da aka je bakin kafu ɗin sai ta sauke su. Tana sauke su sai dutsen kakas kakas ya buɗe, yana buɗe suka hango cikin gun ciyawa sun kubta rufe gun. Sai da Ali ce Abubakar bismillah, ya ce a Aliyu bismillah. Bakin ramin yana kubus kubus, can sai ga wani kare ya bunkuro kamar zaki, ya karkaɗe jikinsa. Ali ce Abubakar shiga, mai ce Ali shiga. To ai abu ne na mamaki, abu ya mutu shekara sama da 400 da wani abu, kuma ma ga abin da yake faruwa. To a wannan lokaci sai dai Ali sai ya shiga, Abubakar sai ya biyo shi, sannan sauran suka biyo baya. Suna yana shigowa, annabi alaihi salatu wassalam yana can a zaune. Sai ce sahabbai, jakadu na fa yanzu sun isa, sun ma shiga wajensu, yana nan a cikin Madina. Allah ya haskaka masa. Saboda haka sai dai Ali na yin gaba kaɗan, wannan kare da ito a guje duk gaba ɗaya ba annabi fito daga cikin ramin ba. Sai dai Ali ne kawai ya mallake zuciyarsa, ya daure ya daure. To zakin Allah, zakin manzan Allah. Sai tinkari wannan karen nasu, shi kuma karen yana zuwa fabaza baza zambahu, ijijjiga jelarsa tamkar ya san Ali. Ka san kare yasa ka kira sai rinka haka da jela, sai rinka haka, ikewa Ali kama leɓen mayafin Ali ya riƙe kam, ya ja Ali. Sai Ali ce ko ta wato ko to zai nuna mana inda suke. Ya shiga nan cikin dutsen, ya shiga nan, ya shiga nan, sai ya kai kusa da gun kawai sai ya kwanta a nan. Sai suka ga can ramin kakas kakas ya buɗe, duk wanda ya fito daga ciki kawai sai ya koma go ɗaya. Suka share ga su bakwai, karansu na takwas.
Sai Abubakar ce assalamu alaikum, suka ce amin, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum ala Muhammad, assalamu alaikum ala kaza. Suka gama wannan, sai Ali ce annabi ne ya aiko mu. Abubakar yi musu bayani, ce a Ali bayani duk ɗaya ne. To ma'aiki ya aiko mu yana gaida ku, ya ce a karanta gaisuwa a gare ku, amma ya aka kuka san shi domin kun kama sunansa kai tsaye. Sai suka ce wanda i ba ku iko kuka zo nan shi ya sanar da mu zuwan ku, i sanar da mu annabinsa. Gashi a ƙasa aka zo aka tadda su, duk nan ɗinsu ƙasa ne, kamar irin ta ɗan daddaskare haka ɗin nan, da wani haka sai ta faɗi sai ga jikinsa fari tas, ƙasa ba ta ci su ba. Mayafinsu ana haka sai ya faɗi sai ya ga setin mayafinsu a haka wajen shekara 400 da na abu. Dan sanda suka tashi ma ƙur'ani sai shekarar su 309 a wancan zamanin kenan, lokacin da aka fara jarraba tashinsu. To a taƙaice kaga wannan in mun duba, suka isar da risala, suka ce ga mana da ma'aiki, kuma Allah ya mana alƙawarin kaza da kaza da kaza, ku gaida wani, har suka kama wasu daga cikin sabon manzon Allah. Sannan suka koma makwancinsu, sannan karen ira kosu ibirma cikin ramin sagun ya shafe, suna fitowa dutsen wub koma karab ya haɗe, suka hau iska. Annabi yana masallaci ce to ga baƙi na nan sun dawo, a zo a tare su. Aka zo aka mutum suna tafiya har suka zo ana sauka, sai kuma aka kiwo su. Ya hauka gansu, kun je? Ai mun je mun gansu, masu kama kaza ne, masu kama kaza ne, masu. Sai kuma labari, ka san yan jarida kowa ina rawaita abin da ya rawaito dan shi ma isaki a cikin hadisinsa. To wannan ta sa Ashabul Kahfi suka fito su shida, suka zube wannan kayan da suke buga wannan ainihin ƙwallon, sai gangaro daji suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi. Sun gangara sai suka tadda wani mai kiwo yana tare da karansa, shi ne wannan karen da mai bayani kenan, yana tare da karansa, yana tare da raƙumai. Sai ce, ah tamlika, ina za ka kai? Na san ka babban mutum ne, ɗan manyan mutane, kuma garin naku ne, ƙafarka amma gashi duk ka taka ƙaya tana jini. Sai ce zan je gun wannan ifi duniya. Waye wannan? Ice Allah. Wane ne Allah? Ce wannan ya halicce mu man, ya ce yana da aljanna yana da wuta, da ƙayanus kuma ya ce shi ya halicci kowa, ko bai da aljanna bai da wuta, in ba ka da lafiya ma bai san da zai baka magani ba. Sai ce to wannan ai ni ma ƙwaran bu wannan Allah naku, ga mai aljanna mai wuta, ai ƙware ba mu aljannas. Ce to gaskiya ba za mu tafi da kai ba, ga ka da dabbobi ga ka da kare. Sai ce to ku yi min alkawari ku tsaya a nan, zan hikima in je in mai da dabbobin in kaɗa su, in kori karen sai in zo mu tafi. To kai alkawarin kar ka gaya wani, in ka gaya wani mun haɗa ka da wannan ubangijin ya mana maganin ka da waɗanda za ka gaya wa. Kaji da suke tauhidinsu. Ya ce ya yadda, ya tafi ya tafi, tun da ita ya fi kusan awa 20, amma ko motsi ba su yi agun ba, suna nan. In za su ma tamlika ce mun yi fa alƙawari, karfa ko ina ce yana ƙulla mana da wasu, ce a'a wannan ubangijin fa yana jin mu fa, mun haɗa shi da shi da waɗanda zai makircin ba zai bari su zo gunmu ba. Kaga in sun abun su a yaƙinin su haka ne kawai, ba sa raba ɗaya biyu. Shi sa ake son yaƙini abu, duk abin da za ka yi in ba yaƙini wallahi ba ya tabbata. Kaga ƙarshe ba daɗe ba sai ga wannan mai kare ya taho. Ashe karen da ikora sai ya rinka sha tale tale yana ɓuya a bayan wasu abubuwa, yana zuwa ce kuma tafi, sun haɗu su bakwai suna tafiya, sai su ga karen, suka ce kai ya karen ka ibiyo mu, aka ɗau duwatsu a kore shi, ya koma sai ya sha tale tale ije can gabansu, suna zuwa kan gwadabe sai suka tadda shi haka kawai, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya. Suka ce to gaskiya dole fa tafiyan nan da kai ba za ta yi ba, mu da za mu gun Allah ina kare in zuwa gun Allah. Aka ɗau dutse aka jefa sai ya cafe dutsen, sai ya sake shi ice kai za a gun Allah, ni ma gun Allah za ni, shi ya halice ni shi ya halice ku. Shi kaɗai ne karen da zai shiga aljanna a ran alkiyama, manzo Allah ce kowa zai ga karen aljanna. Yasa ce da sabai kan ku sake aljanna ta baku, ga kare can zai shiga. Kare kaga dai kare wani abu ne kaskantacce ko addini ma.
Amma gashi ya fahimci Allah zai shiga aljanna, kuma za a fito da shi ƙarar kowa ga karen Ashabul Kahfi zai shiga aljanna. A wata ruwa ma aka ce shi ne farkon ƙofar gidan Annabi Muhammadu wannan karan. Haka ya samu daraja, duk aljannatan ba ko ce yana ta manzan Allah. Me ko a kai shi aljannar da za a sa wasu dabbobi wanda aka ware a ce a nan za a sa shi, a shi ina farfajiyar gidan manzan Allah. Da Allah bai samu nasara ba, kuma ga shi kare ne, ba za a mai da shi ƙasar ba, shi kamar da za a mai da dabbobi ƙasa, shi ba ƙasa za a mai da shi ba. To wannan tasa suna tafiya, suna tafiya, suka yi tafiya, suka yi tafiya, sai suka tadda raƙima, suka tadda wani irin ƙarfe kamar allo kamar ba allo ba. Suka tadda duwatsu guda biyu, ɗaya dutsen ya shimfiɗu sama, a samansa akwai dutse, dutsen na sama yana da kogo dogo, amma ya kwana nan ya kwana nan, ruwa yana gangarwa ta cikinsa. Tamlika sai ce to shawarar da zan bamu, mu shiga cikin nan mu huta. Suka shiga cikin nan ga baki ɗayansu hakaran su takwas suna ciki nan, kuma daƙa ya nusu a gida, ya neme su ya rasa. Sai ce ya kamata a duk inda su Tamlika suke a nemo su. In aka bari suka gudu ta ɗauro za su iya zuwa wani gu su je su yi taro su yi ƙarfi su dawo cikin garinsa su haifar da fitina. Ya san dai ko sun zo zai iya kashe su. Ya ɗebo jama'a ya yi shiga da kansa, ana bin sa, wannan sawunsu ne, ana bi ana bi har izuwa bakin kafi. Ya zo itarar daga alaman nan wannan dutsen suka ya hau sama, ya leƙa nan ya leƙa nan, sai hango suna bacci kawai. Allah jefe su da bacci, ga ƙafafuwan su nan sun je reras. Ya ce to nan kuka gudo, to abin da za a yi mu kashe su a haka, a turo dutse ya ware mutum 3,000 suka rinka murgino dutse a hankali, aka zo aka manna a bakin dutsen. Ya ɗauko darma da duwatsu irin ƙanarka sai da ishafe gun ya dandaɓe gaba ɗaya. Sai ce tun da mutuwa suke so zai su mutu, ku zo mu tafi. Shi a tunaninsu ya kashe su. Sai Allah ya ce Jibrilu a basu su baccin. Suka yi ta bacci sai da suka yi shekara 309, haka Alkur'ani ce, shekara 300 da shekara 9. Da suka yi shekara 300 nan da tara, to don Allah ya gwada su ya nuna ya karɓe su kuma, sai ya tashe su. Suna farkawa sai ɗaya haka kai da Barnushi Shaza Yunus Falesa wane wane duk aka tashi suka yi haka. To shi Tamlika ya to da wasu 'yan dirhamomi ya kullo su a cikin tazugensa haka. Suna tashi sai Allah ya jefe su da yunwa. Suka ji yunwa ta kama saboda ana so a fitar da aya dan a san su. Sai ɗaya ce kai Tamlika mun yi bacci fa nan. Sai ɗaya ce yaushe mu kwanta ne? Ɗaya ce ai ɗazu muka shigo. Sai shekara 309 ba wai ɗazu. Ɗaya fito ileka sai ce ai ina jin yanzu ne muka shigo. Ɗaya ce tun yamma muke anan muke bacci. Ice a yanzu ne gashi rana yadda muka batta muka shiga haka take. Wallahi shekara 309 nan fa suna bacci, Allah ne ke turo Jibrilu ya juya su dama ya juya su hagu, haka Qur'ani ce a juya su dama a juya su hagu. Rana an ta fito za ta taba su, sai Allah ya ce rana a karkatar da ita kar ta taba jikinsu, dan mu suka zo ya kamata mu kiyaye lafiyarsu. Rana ba a yadda ta taba jikinsu suna bacci ba. Ruwa da ike gudana ta kusa da kafarsu, Allah ya ce Jibrilu a gyara ƙoramar ruwan da yake shigewa, a kautar da ruwan gabarin jikinsu. Jibrilu ne ya ɗauko siminti a yashi na dutse ya karo iya wajen, sai aka baga hanyar ruwan su kuma ga inda suke a kwanci. To shine fa da suka tashi suka gama wannan maganganu, Qur'ani ya faɗa, wannan ya ce kaza ya kwanta, wannan ya ce yanzu ne, wannan ya ce duk ba su yadda sun kwana ɗaya ba. Allah ya ce ya Muhammad, duk ba su canka ba, shekarar su 309 suna bacci sannan na tashe su. Amma ba su irin gajiyan nan ba, ba su samu irin ka daɗe kana bacci ka a'a, kawai farfarka su kai. Yunwa ta kama sai ɗaya ce to gaskiya yunwa nake ji, ce ka riga ni faɗa, ni ma ita nake ji. Sai aka ce to ya za a yi, wa zai je siyo mana abinci? To Tamlika Wannan garin da za a shiga akwai asalin mahaifinsa a garin, kuma ya haifi ɗashi Tamlika.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.